Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa a wayannan tashoshi namu na Jaruman Dambe TV da Shamsu Shagon Niga TV. A wannan shiri na mu tattauna, shirin mu tattauna dai shiri ne wanda yake kawo muku sharhi dangane da dambe da yake faruwa a cikin faɗin Najeriya baki ɗaya. Kamar ko da yaushe dai muna tare da Shamsu Shagon Niga a cikin wannan shiri. Shamsu Shagon Niga, barka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar ko da yaushe dai ba za mu bar godiya ga al'umma waɗanda suke kiran mu ta ko'ina suna ba mu shawarwari dangane da wannan aiki da muke yi ba. Muna godiya gare ku sosai da sosai. A Shamsu Shagon Niga, kafin mu tsunduma cikin shirin namu na yau, akwai saƙon da kake so ka ba da? Wani saƙo ne kake so ka isar ga al'umma?
To, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yanzu dai mun haɗa kayan aiki, za mu ga muna gab da fara shirin nan hakkin maraman aza, sai ga wani ya kiran da Katsina, ya ce min ai ni mabibiyanka ne, suna na Nuruddin daga Katsina. Na ce to masha Allah, na gode. Ke ce min da Allah ka ci gaba da hankuri da duk abin da mutane za su rinka ce ma da sauransu. Sai na ce mai a wai babu matsala, wannan ai haƙuri dole dole na duk wanda yake irin wannan aikin. Sai yake ce ma ai yanzu ma na ga an hira da wani inda ya kama sunanka yana magana. Sai na ce waye kuma? Sai ya ce min AA Funtuwa ya fira da wani. To sai muka tsaya gaba, yanzu kana gani muka tsayar da shirin.
Gaskiya ne.
Muka ɗanyi wani tunani saboda a mafi yawan masu kira na daga ko'ina, musamman kamar ma ko jiya wani babban mutum daga Kano wanda ba sai na kama sunan shi ba ya kira ne yake ba ni shawara, ya kai minti is minti 50 yana ba ni shawara cewa don Allah duk yadda mutum zai magana a kaina in daina fitowa in ce zan mai da martani, saboda aiki na aikin da nake idan na ce zan kula ma wannan na janyo ma kaina aiki.
Gaskiya ne.
Sai na tambaya na ce zuƙa nan bari mu zauna mu saurari wannan abin. A to wannan bawan Allah dai da yawan nan maganganun a kaina, ko in ce saƙon da ya ba da a garan zuwa garan yanzu, a mutum ne wanda ina ganin girman shi, kuma yana daga cikin wa'anda ko baka so za ka yi bayanin cewa suna daga cikin wa'anda suka tsaya ka'in da na'in dan ganin cewa wannan wasar ta al'ada wato dambe ya ɗore. Maganganun da ya cikin wani ɗan ƙanƙanin lokaci ne, inda daga farko ya yi maganarsa inda yake bayanin cewa daga wasu ma'aikatanku na cewa su kama kansu daga abin da ya shaye sa baki ga abin da ya shaye harkar dambe.
Gaskiya ne.
Idan aikin jarida za su yi tsaya aikin jarida, idan ai kuma sporting za su yi su aje aikin jarida su zo yi. To kafin in je ko ina, a zurƙa ne wannan kujerar da nake zama da muke shiri da kai da kuma tare da Alamin, a matsayin me nake wannan shirin?
A matsayin mai sharhi.
Sharhi ne dambe ko?
Gaskiya.
Wanda shi Abubakar Adamu Huntuwa ya yi magana ya ce mai to ai Shamsu sharhin dambe ne yake ba wai abin nan ba.
Gaskiya.
To amma saboda me? Saboda shi dai sai ya buƙatar shi dai wancan saƙon ya gaya min. Na cewa sai ya ambaci suna na ce saboda na ambaci Shagon Amadi. Shagon Amadi bayan da duk wancan abubuwan suka faru an hira da shi. Kuma daidai gwargwado ni na ga fira. Kuma daga farkon firar da aka yi da Shagon Amadi har zuwa ƙarshen ta. Na'am, an yi hira da Shagon Amadi akan lokacin da na wannan kalubalen bayan daidai wannan kura ta faru, inda Shagon Amadi da ya farkon shirin sha zuwa ƙarshe ni dai ban ji a kama sunana ba. Iyaka abin da aka tambaye shi ne bayanin da ya yi, wanda a lokacin ko kai shugaban maƙiyan Allah ne za ka ce to na jan wannan magana da na yi akan Shagon Amadi na janye. Saboda dama yau idan ina tunanin ka da kaza ka ce ka daina, ko kuma aka mun bayani gamsa cewa ba kai ne ba, to me ya rage? Babu shi. To shi wannan ba Allah ni dai gaskiya ba zan kama sunan shi ba. Ya ce in ba shiga harakar wasu, ba shiga harkar da mai tsayaki na jarida. To bai aikin wannan kujerar da nake a cikin dambe take ba wai a aiki na jarida idan na je na fira da wani ne daban, ko kuma idan na zo na ɗauki dambe gidan dambe na watsa shi ne aikin jarida. Amma wannan kujerar da nake zama a nan sharhi ne nake. Idan kuma mutum ya sharhi Kake ganin bai daidai ba, akan iya samun wani opposite ɗin shi sai ya zo ya mai raddi, ya bar warware maganar da ya yi. Kamar shi yanzu da ya yi, ai yayi wa ya hana shi ya yi?
Na'am.
To don haka ni ban fita cikin aiki na ba, amma ko da na fita, alhamdulillahi, an ka cewa gwano baya wajen warin kanshi. Alhamdulillah, tun da nake ni dai ana kalubalanta da tara bangaranci, kuma ni ba na gaddama. Mu je a haka. Saboda mi? Saboda ba zai yi dama in ce in na yi abu kowa dole dole sai ya ce da ni ba. Ni waye? Ni ne. To amma ni ba zan abin nan ba. Daga cikin mai magana ya kirgo wasu mutane cewa su bai kalubalanta su da bangaranci. Ya kirgo Aliyu Muhammad, ya kirgo AA Funtuwa, ya kirgo Musbahu na Kano, Ali Ramos, ya ce ya taɓa kalubalantar su da bangaranci. A kenan wayannan su kawai ne, su kawai ke ba su bangaranci. Yanzu Suleiman na birnin Kebbi, Alhaji Suleiman, shi ma duk yana daga cikin wayanda ke bangaranci. Saboda idan da a ce mutum ɗaya magana shi zai yi ta ne ba da wani yake ba, zai dawo ne kai tsaye ya zo ya yi ma ya ce kai na taɓa ƙalubalen ka da bangaranci. Idan ya ce ya sai ka tsaya nan. Da amma sai ya kawo wasu damis, duk wanda ba su ba bangaranci yake. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
To ni aikin da nake aiki na ne, amma ni dai ya sani ni ma kamar yadda ce gwano ba yake jin waran kanshi. Shi ma mutum ya yi bincika ya san dai da an taba kama shi da sata yan dambe ko har ya shi sai da aka yi.
Na'am.
Na san da wannan, kuma abu ne wanda ƙasa kowa ya sani. Ya je ya saci, ya je sata yan dambe, har kama shi aka yi a karhe shi. Na san da wannan. Ka taba jin na zo na yi magana game da wannan? Saboda mutum ne ni a gaban ido na mai mutunci. Ba zan mance ba ko ranar final ɗin nan ina nan ina ɗauka har yake zo laya na ma ina dariya.
Na'am.
To na farko kenan ya ce na kama sunan Shagon Amadi, na magana da sunan yan dambe. To kaga wannan kuskure na yi, amma ni ban je ya yi magana. Shi kuma wani ɗan jarida da ya ɗauko yan dambe suka zo suka zauna suka shirya zagi kala-kala aka zuba mun ba.
Na'am.
Shi daidai ba bangaranci ya nuna ba a ta magana shi kenan ko? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu shi wannan magana da ya ba bangaranci ce ba zuka, wannan magana da ya ba komai ce ba. Sannan daga cikin shirin da ake, shi wanda ya ɗauko 'yan dambe zauna da su a zagi Shamsu, shi ke sa musu baki magana a baki. Can bayan sun yi magana a kaina, saboda sun san in ma ƙalubale ne ni za su yi ma, sai yake tambaya, to ai ba Shamsu Shagon Niga kaɗai ke sharhi ba, da shi da wani yake. Wato yana magana Al'amin Sokoto kenan. To yanzu idan shi irin shi idan zai yi ƙalubale ga Al'amin Sokoto, ni sai ya biyo ta ɓangare na. Ai Al'amin Sokoto kai kaɗai gayya ne, ka je ka yi challenge ɗin shi in ka isa mana. Ni ba kakkai ta ɓangare na, ni abin da suka zo suka yi magana ni suka ce ina yi musu, amma me na kawo magana saboda a shigar da Alamin ciki, shi ma duk daidai ne. Sannan shi wannan mai maganar ya tuna cewa ya taɓa zaunawa ya fira mai tsawo akan Al'amin, ina bibi har yanzu kuma akwai ta na cewa wai Al'amin an je birnin Kebbi ya hana dambe, babu irin zagin da ba a yi ma Al'amin ba.
Gaskiya ne.
Ina cikin bakin ciki lokacin da nake wagga magana yanzu. Ka san ko ta dalili ne?
A'a.
Tun da wani abu ya faru kwanan baya kaɗan wanda nake ma magana, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, mutum wanda ya kira ni yana bani hankuri akan cewa in ba kula magana kowa, ko na ji mutum ya magana mara daɗi a kaina, dan Allah in ƙyale, billahi allazi la ilaha illa huwa, mutum ya fi mutum dubu.
Na'am.
Mutum ya fi mutum dubu. Yanzu bacin raina shine su je na zo yana wannan maganar. To al'umma, abin da ke so ni dai in tabbatar daga ƙarshe shine alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, daga yau, daga wannan shirin, yadda kuka bani shawara mutane, daga wannan shirin insha Allahu dan dambe ko ma waye idan dai zai magana akan Shamsu Shagon Niga ka yadda kuke buƙata ɗin nan, wallahi tallahi ba zan sake magana akan shi ba.
To.
Da yake magana a ya daina shiri ya zo wai mu koma supporters shirin, saboda ka zo ka hana ni, saboda kai kasa ni kenan kila. Shiri dai shiri na ne, alhamdulillah, waɗanda nake ma suna gani, suna kalla, suna yabawa, alhamdulillah ala kulli halin. Kamar yadda ce mutumin da ya kira ni akan wannan magana ya fi mutum dubu. Ya haƙuri, ya haƙuri, kakka sake tankawa.
A cikin maganganun shi ya faɗi cewa Idan za ka yabo kawai kana yabon Jamus ne, amma idan an yi ma Jamus laifi za ka fito ka nuna ɓacin ranka ko kuma ka faɗi cewa an yi musu, amma in an yi wa Gurmaɗa ba ka fitowa ka yi misali magana ka ce ba a yi musu daidai ba. Da gaske ne wannan magana da yake?
To kafin mu je ko ina, akwai damben da ya faru tsakanin Alƙanin Bello da Dogon Dogo Sokoto.
Na'am.
Inda bayan nan Dogon Dogo ya bige Ala, Ala ya bi shi bayan hannu, bayan fili ya bige shi. Akwai magana da na tada jijiyoyin waya gaba ɗaya kamar wannan maganar.
A'a.
Bahagon Alka Oje cikin kamar tattaunawa na je yana bayani, ya ce wai lokacin da ya biyo Jiniyo ya bige shi, Jiniyo ya faɗi. Ban yi magana ba, kai da kai muka yi fira.
Ka yi wannan magana.
Na ce babu dalilin da za a hana mai wannan kisa.
Gaskiya ne.
Na ce kisa ne saboda me? Saboda ya buge mutum. Sai wani ya kira ne ya ce gaban shi aka yi wai duk dukan da Bahagon Alka Oje ke yi ma Jiniyo a lokacin duk wai alƙalin wasa ya hura. Ina na aka yi ban nan, amma na yi magana, billahi allazi la ilaha illa huwa, na yi magana, na ce ya kamata ala ba Bahagon Alka Oje kisa a nan.
Gaskiya ne.
Ba da jimawa ba ai akwai wani abin da ya faru nan Sokoto, na ban kama suna, wani dan dambe da ya biyo wani bayan fili yana duka. Na fito na yi magana nan. Alƙanan Bello lokacin da ya wannan abin ba a ci shi tara ba, shi wannan da ya daga bayan ci shi tara. Na fito na yi magana saboda me? Saboda ba wai dole dole kullum komi sai na ce in zo yi magana ba. Sannan duk yadda kamar yadda wannan dan majalisa ne na Abuja ma ya ce min mutane Shamsu, abin da zan gaya ma game da su, duk yadda za ka yabi nasu ba za ka taɓa yin daidai ba. Saboda me? Sun riga sun bige kai cewa kai dan Jamus ne, don haka duk abin da za ka yi duniya ba zai musu daidai ba. Na yarda kuma na amince da haka. Amma dai lalle lalle ni da yake cewa dan jarida ne, tun da muka zo muna zauna muna shirin nan tsakanin da kai dan jarida, kai ne dan jarida, ni dan jarida ne, wannan kujerar nake zaune.
Kai a matsayin ka zai za a yi ma tambaya kai
na ba da amsa idan baka sani ba. Sannan ni na fi ƙarfin misali shi irin shi ce min ba karatu aikin jarida ne ba, wai dambe nake, wai wahala ta sa na daina. Ka kalli fuskata da kyau ka gani, I'm educated, I'm not as you think I am. Ina damben mahaifina da mahaifiyata su suka ce min in daina saboda suna buƙatar in yi karatu, in yi ilimi na boko da na Arabiya. Na daina, na aji, na zo kuma na yi karatun, alhamdulillah. Kuma ina buƙatar shi ƙila bai sani ba, ai akwai 'yan jarida waɗanda shi ya san cewa ba karatun suka yi ba. Idan kuma karatun suka yi ya san su, ya sa su ɗauko qualification ɗin su, in ɗauko na sai a zo a za a ga waye waye karatu waye bai ba. Kuma ko shi kashi ko karatun bai da, babu karatu ko ɗaya da yake da shi. Dan idan da yana da karatu lokacin da shi Allah ya ma Abubakar Adam Funtuwa albarka, ya ce to shi fa Shamsu baka fahimtar cewa yanzu laifin da kake ganin nashi ko dun ɗaya ya ma ɗan Gurmaɗa ne. Sai ya ce a'a, ai an yi ma ɗan Gurmaɗa nake magana, in an cuta ma ɗan Jamus nake magana, in ba a cuta ma ɗan Jamus ba ban magana. Ni ɗan jarida karuwa ya ce a koma ko na kowa ne ko na kowa ne a wannan kujerar. Sharhi nake nan, sharhi nake yi. Idan ka je ka duba a Shamsu Shagon Niga TV kaga na aza dambe, wannan aikin jarida ta ne. Kaga na je na fira da wani daban dan dambe, wannan aikin jarida. Amma in kaga na zo na zauna na sharhi nake yi. Kuma kamar yadda na gaya mai, ai shin ba a magana yanzu ai ya aka shi program ya kama sunana a ciki? Gaskiya wannan magana ni sai in ga babu tunani a ciki. Kuma wallahi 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 ranka yarda ka sani ina mutunta ka ba kaɗan ba, ina mutunta ka ba kaɗan ba. Kuma ni da a ce ka ce magana da maganan nan gaba ɗaya har ƙarshe, ƙala ba zan ce ma ba, saboda ni masoyana da masu kallo na sun yi ta mun magana na cewa in daina cewa don abin da aka yi mutum zai magana a kaina, mu especially irin ku, sai na zo na ya raddi. Dan Allah, dan girman Allah, duk wanda zai kalli wannan shirin a duniya duk inda yake, ba jamushe ne ko ba gurmaɗe ne ko ba kude ne, don Allah, dan girman Allah, Shamsu Shagon Niga, don Allah ina baku haƙuri. Insha Allahu daga yau ɗin nan in dai in zo ne wani mun magana in ce zan maida mai raddi, insha Allahu wannan shine na ƙarshe. Amma shiri na sharhin dambe yanzu ma za a fara wasan, yanzu aka fara wasar, yanzu za a shiga cikin wasar, yanzu wasar za ta fara kyau.
To da fatan wannan saƙo zai isa wajen wanda kai mashi.
Yauwa Zan yadda ya ce lalle ne ban bar aiki na ko ina ba, nan sharhin dambe nake kuma na zauna na yi. Kana da sannan Hali Custom da yake magana wai ba a ce Hali Custom, akwai irin zagin da ba a yi ma Hali Custom ba.
Cewa a daina fira da shi, bai tsoron Allah, wulakantacce kaza, babu abin da ba a cewa.
Yau a ce an samu wani ɗan Gurmaɗa wanda zai zauna ya sharhi, shi ma sai an zage shi.
Sai an zage shi sosai, sai yan Jamus sun zage shi.
To.
Saboda me? Saboda duk abin da zai faɗi ganin za su yi bai musu daidai ba.
To.
To ni kuma alhamdulillahi a cikin wayanda ke kira, kai ka sani akwai yan Gurmaɗa da ke kira na, "Shamsu, kai dan Gurmaɗa ne, eh kai dan Jamus ne, ni dan Gurmaɗa ne." Amma wallahi billahi abin da kake faɗa, duk wanda kaga ya kushe adawa ka ne kawai yake, amma kana kwatantawa. Sannan most of the time in ka zo akan magana zan ce na yadda ina bangarancin zan daina, amma ni babu ma bangarancin da nake yi yanzu, babu wani bangaranci da nake. Wanda yan jarida da ya tara yara suka zauna aka mai da man raddi aka zage ni, ya yi daidai a wurinka saboda ba ka yi magana ba kuma ka kama sunana. Shagon Amadi an yi fira da shi, Shagon Amadi bai kama sunana ba, duba da kuma ni ne challenge ɗin shi, bai kama sunana ba sai ya ba da amsa. To Shagon Amadi shi yana da hankali kuma mai ilimi ne sosai, saboda raddi idan ni na yi wannan raddi na kama sunan Shagon Amadi, shi ya yi raddi bai kama sunana, ya dai magana bai kama sunana ba, ya fi ni ma a zama akan daidai, saboda shi abin da aka tambaye shi ya faɗi, amma ni har na kama sunan shi. To abin da Shagon Amadi ke yayi shi ke nuna tabbacin dattijo ne kuma ya san me yake. Amma fa duk wanda ya kama sunan ka ga magana, to wannan hamsu salawatu ne, wajibi ne ka mai da magana daidai irin tashi. Aikin da duk ba na ba ban yi, amma lalle ni kaina kuma baka taba ganin na zo sata yan dambe an kama ni ba. Ban taba zuwa sata yan dambe a kama ni ba, don ba aiki na ba ne ba.
Na'am.
Idan kuma na taba sata wani dan dambe a kama ni, sai a zo a min magana. Sannan duk dan jaridar da ke buƙata ya atakin na Al'amin, kai ya biyo ta ɓangare na, kai ya biyo. Wallahi billahi allazi wata ran Al'amin bai ma sanin na program, wallahi I'm in my own. Sannan kuma ban ce wani kai ya yi ƙalubale, idan ya kalubalance ni na ga kalubalen ta ƙalubale ne, sai in fito ni ma sai in maida mai magana, ba tare ba lalle dole sai cikin fushi ba. Mun yi haka da Bigi Sokoto ai, ko ba ai ba? To haka ake rayuwar duniya. Amma ka ce ya yi bangaranci, wane ya bangaranci, dan jarida wane bai yi, kai shan shagonni ga kai kadai ke yi, ka an yi wannan, an yi wancan, an yi ruwa, an yi tsaki. Ka tsaya matsayin ka, matsayina nake nan sharhi nake. Idan na shiga gidan dambe aikin jarida nake na hira, amma dai ban shiga aikin da ba na ba na in je in saci dan dambe daga wani wuri har a kama ni ba, don ba aiki na ne ba, ban taba yi ba, alhamdulillah.
To Shamsu, yanzu dai za mu shiga cikin wata magana tun da ka riga ka yi aika wannan sako, da fatan saƙon ya isa mashi wanda.
Na'am, sosai. Dan yanzu ka gani dai zaune nake ma in ka sani ko? Zaune nake nan, mutum ya kira ne ce ya ga fira, wallahi tallahi ban ma san ai wani ni kawai yanzu mutum ya kira ne ce ya ga fira, sai na shiga na kalla, da na kalla na ce to ai faɗuwa ta zo daidai da zama. Ranka ya daɗe, da Allah dan girman Allah ka san magana irin magana da kake, kai ba ƙaramin mutum ba ne ba, ka san irin magana da kake yi.
Shamsu, za mu zo mu ɗan tattauna dangane da wata 'yan magana kafin mu rufe cikin wannan shiri.
Na'am. Na'am.
Za mu duba wasu dambaye da aka yi nan cikin Sokoto jiya. Za mu duba maganar Bahagon Ali Kansila babba wanda shekaran jiya ya shigo Sokoto. To akwai wata 'yan maganganu da supporters suke yi na cewa Bahagon Ali Kansila ya rage zafi duba da ran da ya shigo a wansa yake Zazu ya bige shi.
Na'am.
Jiya kuma ya yi dambe da Bahagon Manca, inda Bahagon Manca ya sha da ƙyar. Aka sake dawowa kuma Bahagon Alin Tarara shi ma dai shi ma ya sha.
A shi bai ma tsaya ba, ba ma magana shan da shi jin tsayawa yayi.
Ya ka fahimci wannan magana?
A duk wanda zai ce wai akan wannan dalilin wai Bahagon Alkansila ya yi sanyi bai san dambe ba, gaskiya. Bahagon Alkansila ba sanin da bai yi. Nun ni kai na je na zo wucewa kana gani sai da na mai magana na ce mai bago ka kwantar da hankalinka ba. Irin yanayin in ka zo gidan dambe ne za ka ga in ka zo gidan dambe wani lokaci da rashin sa'a kake fara.
Gaskiya ne.
Amma sai haka daga baya kuma kai ka amshi gidan. Ai dogon Messi ya kai da shi.
Wani lokaci ka zo da sa'a, juya ma.
Wani lokaci ba za ka zo ba. Sosai. Amma ni ina da assurance din cewa Bahagon Alkansila dai bai sanyi ba. Sannan Bahagon Alkansila babu wanda ba zai biya ba, wanda su wayannan mutum biyu din da ake magana, misali kamar jiya yaran Berish har Zazu ɗin ma, ai tun kahin yanzu na ma bayanin cewa dama suna dambe kuma kowa na bige wani tsakanin su. Duk wayannan duk abokan damben shi ne. Zazu kamar yadda na ma bayani, duk Najeriya in ana magana damben hagu babu kamar shi. Sannan faɗuwa zuwa take.
Bahagon Alkansila duk damben da ya kamata ce ya yi. Kawai faɗuwa in ta zo a dambe ba matsala ce ba, saboda munan duk wanda zai shiga gidan dambe faɗuwa ya je kallo.
Faɗuwa ya je.
Amma Bahagon Alkansila babu sanyin da ya yi. Ina kyau da son cikin zahin shi kuma ƙara zafi zai. Dan kakka ga wai ya zo kawai kwana ce jiya da mutum biyu ya dambe. Bahagon Manca duk in ban da ya san ma kila damben Bahagon Alkansila, ai da jiya sai an halaka shi ai. Don ya sha kashi jiya wanda ba ko cikin jaki kai ba kowa ke ɗauke wannan dukan ba. Kuma shi Bahagon Alin Tarara duba da ya taɓa bige Bahagon Alkansila, shi ma duk da dai Bahagon Alkansila biyar ya mai. Shi 'yan Bahagon Alkansila ɗaya, amma bai tsaya aka yi dambe ba. Ina daga cikin wanda abin ya ɓata min rai wallahi. Bai tsaya aka yi dambe ba. Don haka duk wanda ke dubin cewa Bahagon Alkansila ya sanyi, a Bahagon Alkansila Allah bai sanyi ba.
Idan aka ce Bahagon Manca, Zazu, za a iya sa Bahagon Alin Tarara misali.
Na'am.
Yanzu kana ganin Bahagon Ali Kansila yana da abokan dambe wannan gidan Sokoto? Akwai za a ce za su yi dambe da shi ko da yaushe, ko kuma in yayi da wannan yau, gobe da yayi da wannan?
To ai kamar mun yi shiri da kai kuma kai na gaya ma.
Na'am.
Tare da kai muka shiri, ke na gaya ma. Shagon Gosila yana dambe da shi. Bahagon Autan Mamman yana dambe da shi. Ina ma wannan bayana yi. Sannan kuma Dogon Sisko, duk da na ga ya ɗaga, shi ma yana dambe da shi. Sannan kuma har yanzu ai akwai ƙarin waɗanda ke kan hanya zuwa shigowa, wanda yana kyautata ta hadda Alasan da sauransu duk suna cikin. Don haka Bahagon Alkansila bai yi zafi ba, kuma yanzu nan tabbas akwai abokanan wasa shi sosai cikin wannan filin, kuma suna tahima insha Allah.
Wato damben nan dai ina tunanin za a yi shi na tsakanin shi da Alasan kenan.
Lalle yana kyautata wannan zaton. Insha Allah wannan damben sai an maimaita shi tashi cikin wannan gida. Ina kyautata wannan zaton gaskiya.
To Shamsu, jiya na ga Tambola ya jawo Bahagon Autan Mamman ya zo da shi, ya ce mutane sun yi mai korafi na bai dambe, me ke faruwa?
Damben ne baya samu.
Ya ce bai samun dambe. Ya ja shi je wajen 'yan Gurmaɗa, ya ce yan akwai mai iya, sai na kowa bai taso ba. To me ke faruwa a ɓangaren Gurmaɗa? Babu waɗanda za su yi dambe ne da shi, ko kuma wata matsala ce ke tsakanin shi da su?
To duk wanda ya san Bahagon Alkansila, Bahagon Autan Mamman ya san yadda yake da zafi. Ya sani, ba sai an faɗi ba. Kuma wannan magana ai ina ga shagon Dan Kwairo ɗin na ya bige shi cikin na gida ai.
Tabbas.
Dan haka cewa Iyaka ni kawai da ina ganin cewa kamar sun karaya ne da shi dan duba da mugu yaro ne mai mugu zugun zafi, amma ko da ya zo su ga kamar bai da lafiya ai.
Gaskiya ne.
Amma dai ne ila yau ya samu abokan dambe, dan akwai matasan yan dambe a ɓangaren Gurma da don su bagun buma ɗin nan duk suna nan ba.
To ai an ja Bahagon Buma ya ce ai ba su dambe saboda bai taɓa kama mai gidan shi ba, saboda haka shi duk wanda bai kama mai gidan shi ba.
Babu matsala wannan, ai dai ana yin haka kamar a watan Mamman da Dogo Mai Takwasara, inda shi kuma yana girmama Dogo Mai Takwasara, inda Dogon Dogo shi kuma sai ya ce tunda yana girmama Dogo Mai Takwasara, shi kuma ba zai dambe da shi ba. Wannan abu ne mai kyau gaskiya, daidai gwargwado hakan na da kyau. Don haka ba matsala ce ba, duk wanda ya raga a raga mai, ban ga illa hakan ba gaskiya ne.
Gaskiya ne. Shamsu, kafin mu rufe shirin, za mu ɗan duba Kano. Jiya an yi wasanni Kano, ya kaga wasannin da aka yi Kano?
To wallahi jiya ba zan iya ce maka wasan da na gani ta Kano ba, na manta.
Na'am.
Wallahi ba zan iya ce maka ba, amma dai maybe kai ka san ko waɗanda suka yi, don dai na manta gaskiya.
To tun da dai baka kalli wa'annan wasanni.
Gaskiya ban kalla ba jiya.
Kaga ko mun ce mai sharhi kan kansu, tun da baka kalla ba ai ba wani abu za ka faɗa kansu ba.
Amma
Mun yi magana da shirin da za mu yi yau, dama mai mutane alƙawarin cewa za mu taɓo wasu jarumai guda uku, waɗanda mun yi ma mutane alƙawarin cewa za mu ɗan ɗauko magana tarihin Sani Ɗan Gurmaɗa, ɗan Shagon Babangida da
Shagon Ɗan Tagaye.
Ɗan Tagaye.
To ya wannan abin da muna kan hanyar yi ne ma wannan abin ya zo ya faru.
Amma dai gobe in Allah ya
Insha Allah ku kasance tare mu gobe alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan nake cewa ina jinjinawa ga su dai mafi yawa masu kira na suna bani haƙuri. To ni yau ba ni za a ba haƙuri ba, ni zan ba da haƙuri. Wannan da maganar da na yi, dan Allah duk wanda zai ji ta bata mai rai ko kuma na against din wani, dan Allah ya yi hankuri, kamawa ne ta yi. Kuma kamar yadda na alƙawari, insha Allah daga yau ba zan sake tanka ma wani dan ya magana a kaina in ce zan mai da mai martani ba, insha Allah.
Kafin mu rufe wannan shiri, muna amfani da wannan dama Wanda muka samu labarin wani ibtila'i ya faɗa mai, wato
In ka hidan bici sosai, an ce sun yi fada ha an sa mai scissors. Allah Ubangiji ya sauwaka, ya kiyaye gaba.
Allah Ubangiji ya tsare gaba, kuma Allah Ubangiji ya bashi lafiya. Shamsu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Ka yi sallama da masu kallon.
Jama'a, ina godiya duk wanda yake kallon mu da faɗin duniya kaf. Muna alfahari da ku, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah ya sa mu dace, Allah ya zama mu lafiya da gama lafiya, alfarman fiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ku biyo mu gobe domin ganin waɗannan jarumai guda uku da muka yi muku alƙawarin za mu tattauna akan su. In Allah ya da gobe za ku ga wannan shirin. Ku huta lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani ya shiri ba ni ba ma hai ne wani shiri ba yau wallahi. Da niyya ta ni sai mun ka bari niyya ta ma ba mu yi yau ba mu yi gobe sai banda.